محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Na Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatun wato a jami'u sahihu na Imam Bukhari, wanda muna cikin kitabul jana'izi. Za mu tashi babu mallam yuzhar huznahu inda masibati. Na'am.
نعم. باب من لم يظهر حزنه عند المصيبة.
Ya ce babi kenan, wato hukuncin wanda bai bayyanar da damuwarsa ba yayin saukar musiba. Gashi wani tashin hankali kamar mutuwa ya sauka gare shi, amma bai bayyanar da damuwar tasa ba. Duk da a baya yi babi yake ma babu man jalasa inda masibati yurafa fi huzunu, wanda ya zauna yayin saukar wata musiba har a ga alamun damuwar a tare da shi. Ya kawo ma hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya nuna ma hakan babu komai, duk da an yi hani ga barin kuka da ɗaga murya yayin saukar wata musifa ko yayya ga riga ko su maganganu da ba su kamata ba, sai ya nuna ma cewa amma a zauna a ga alamun damuwa a fuskan mutum, a yanayin mutum, wannan babu komai. To nan kuma zai ma babi akan wanda ga damuwar ta zo amma kuma ba a bayyanar da damuwar ba. Na'am.
نعم.
Kala Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi ya faɗa aljaza'u wa dhann, abin da ake cewa aljaza'u ya ƙwace, wato shine mummunan faɗi
وقال محمد بن كعب القرظي: الجزع القول السيء والظن السيء.
da kuma zato wanda yake mummuna. Shine mutum wani tashin hankali ya same shi ko mutuwa, kuma ai ta maganganu, yanzu a yi haka kaza da kaza, har ana faɗan maganganun wanda da shari'a ba ta yarda da su ba.
وقال نعم. وقال يعقوب عليه السلام:
Ya ce annabi Yaqub alaihi salam ya ce,
إنما أشكو بثي وحزني إلى الله.
inna ma ashku basi wa huzni ilallahi, dahir dai ina kai kukana, ina kai baƙin cikina da damuwana zuwa ga Ubangiji.
حدثنا بشر بن الحكم حدثنا سفيان بن عيينة أخبرنا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: اشتكى ابن لأبي طلحة.
Yake cewa ya karɓo hadisin daga Bishir bin al-Hakam ko yawa, daga Sufyan dan Uyaina, shi kuma daga babban malamin nan wanda yake malamin su Imam Maliku ne, Ishaq bin Abdullahi bin Abi Talha, shi kuma daga Anas dan Malik. Anas yake cewa wato wani ɗa na Abu Talha ya yi rashin lafiya. Shi Abu Talha shine wato mijin babar Ummu Anas, shine mijin Ummu Sulaimin mahaifiyar Sayyidina Anas.
قال:
To akwai wani ɗansa da suka yawo da shi da ita Ummu Sulaimin ɗin, sai ya rashin lafiya ɗan. Ƙala ya ce famata.
فمات،
To shi kenan da ya rashin lafiya, Abu Talha ya fita, sai wannan ɗan ya mutu.
وأبو طلحة خارج.
Alhalin ya mutu, Abu Talha ta kharijin baya nan.
فلما رأت امرأته أنه قد مات
To ita Ummu Sulaimin matarsa, yayin da ta ga wannan ɗan ya mutu, to shi kenan sai ta tanadi wani abu, ma'ana sai ta tanadi kamar abinci, ta tanadar da kanta, ta yi wanka, ta yi ado, wato ma'ana wato ta yi shirin dawowar mijinta.
هيأت شيئا
Yawwa, shi ne hayya a shay'an ɗin.
ونحته في جانب البيت.
Shi kuma yaron ta yi masa tara, ta yi komai, sai dai ta ɗan samu can wani gefen gefe a cikin ɗakin, kamar ko bayan ƙyaure, sai ta tura shi nan. Nan kuma ta tanadar wa mijin abinci.
فلما جاء أبو طلحة
Dan a cikin a wata ruwa ya zo, yayin da Abu Talhata ya zo,
قال: كيف الغلام؟
ya ce, ya ce ya yaron?
قالت: قد هدأت نفسه.
Ta ce, sai ta yi tauriya, sai ta ce ai ransa ya nutsu, ai ya samu nutsuwa yaron. Yawwa, a wata ruwayar ta ce faƙar rabat ilaihi al'asha'a, sai kenan sai ta kawo masa abincin dare. Yawwa, ya ci abinci, sannan kuma daman ta yi kwalliya, kuma sai ya zake mata.
وأرجو أن يكون قد استراح.
Sai ta ce ina da tamma ai yaron ya samu hutu. Kaga bata ce dai yana raye ba, ta ce ai ina da tamma ai yaron ma ya samu hutu.
ظن أبو طلحة أنها صادقة.
To shi Abu Dalhata sai ya zaci cewa abin da take faɗa ɗin abu ne wanda yake a zahirin sai ya samu hutun bacci yake yi, ita kuma tana nufin ya samu hutun mutuwa.
قال.
Ya ce don haka sai ya kwana a wannan daren kuma ya sadu da ita.
فبات. فلما أصبح اغتسل.
Yayin da ya wayi gari, ya yi wanka.
فلما أراد أن يخرج
Yayin da ya nufin zai fita, annahu qad mata.
أعلمته أنه قد مات.
To a nan ne sai ta sanar da shi, ta ce fa yaron nan fa ya mutu. Yawwa, yaron nan fa ya mutu. Dan a wata ruwayan ma, ina tun a ruwayan Musulmi ne, sai ta ce in tambaye ka mana, yanzu idan aka samu wasu mutane sai suka baka aron wani kaya, daga baya sai suka zo suka ce ka dawo musu da kayansu, akwai wani laifi a nan, za ka damu? Sai ya ce a to menene haka, sun ban aro kuma na ba su kayansu, ba damun ba nasu ba ne? Ta ce to wannan yaron nan wanda Allah ya ba mu aransa, to Allah ya karɓi abinsa. Ka ji matan bayan Allah. Kuma sai da ta ba shi abinci ya ci tukunna, ya je gurinta ya nutsu tukunna, ta bar shi ma yi bacci, sai da safe zai fita sallah sai ta gaya mar haka. Muje fa sallama annabi sallallahu alaihi wasallama.
فصلى مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Da ta gaya mar haka sai ya fito ya sallah tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ثم أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بما كان منهما.
To daga nan sai ya ba wa shugaba labari akan abin da ya faru tsakaninsa da wannan mata tasa Ummus.
فقال نعم.
Faƙalar Rasulullahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'allallaha an yubarika lakuma.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله أن يبارك لكما في ليلتكما.
Ka san la'alla daga bakin Allah ko daga manzon Allah, wannan tabbas ce. Yace tabbas Ubangiji zai albarka gare ku a wannan dare naku.
فقال سفيان.
To shi Sufyanu dan Uyaina ya ce,
فقال رجل من الأنصار:
sai wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ce,
فرأيت لها تسعة أولاد كلهم قد قرأ القرآن.
saboda wannan addu'ar da manzo Allah ya musu, ya ce sai da na ga ‘ya'ya tara daga sirrin wannan daren, dukkaninsu ma'ana karkara alƙur'ani, dukkaninsu malamai ne, masana alƙur'ani ne dukkaninsu. Saboda a wannan daren sai aka samu Abdullahi. Shi Abdullahi shi ne sai da ya haifi ‘ya'ya ƙwaya tara, dukkaninsu bujiman malamai, manyan auliya. Daga cikin 'ya'yan, kaga jikoki kenan ko, daga cikin 'ya'yan akwai shi Ishaqu, wannan Ishaqu bin Abdullahi bin Abi Talha, wanda yana daga cikin malaman su Imam Malik. Yawa, wanda za ga akwai hadisinsa, muna yawan faɗan hadisinsa, yawanci za ga hadisinsa yana yawan karɓa hadisi daga shi mijin kakarsa za a ce kenan, shi Sayyidina Asar. Kaga habarna Ishaqu bin Abi Dalhata annahu sami'a Anasan. Na'am.
باب الصبر عند الصدمة الأولى.
Shine kaga an ce su wannan 'ya'yan guda taran malamai sun kawo su bayan shi Ishaqu din, sun ce akwai Isma'ilu, akwai Yaqubu, akwai Umairu, akwai Amrun, akwai Muhammadu, akwai Abdullahi, akwai Zaidu, akwai Qasim.
نعم.
Yawwa, haka dukkanin kuma Allah ya musu albarka. Shi yasa shi wato biyayyar mace ga miji yana daga cikin babban abin da yake janyo albarkar 'ya'ya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga wannan biyayyar da ta yi ga mijinta ta sa shi ya nutsu, shi ne abin da ya janyo mata wannan albarka a tsatsanta, aka samu 'ya'ya masu albarka. Shi sa muke kira ga 'ya'ya, in kina so 'ya'yanki su yi albarka, ki ga 'ya'yanki sun yi albarka, sun girma, sun biki, sun ɗauki ɗawainiyarki, to babban abin da za ki yi biyayya ga mijinki.
Kenan.
Yi biyayya ga mijinki. To nan fa in kika dinga samun 'ya'ya masu albarka, arzikin duniyar da na lahira, sai kin zama kamar 'yar sarki. To amma mace ba ta yi biyayya ga mijinta ba, ta ɓata wa mijinta, ta ɓata wa mijinta, ya je ya dawo yana cikin ɓacin rai, shine sai ga an samu yara an rasa yadda za a yi da su. Shi yasa muke kira ga 'ya'ya su yi biyayya ga mazajensu. Wannan shine sirri a cikin samun 'ya'ya masu albarka. Haka magabatanmu sun gaya mana, suna cewa mahaifiyar Maulanmu Shehu Ibrahim, mata Alhaji Abdullahi, An ce irin biyayyar da ta yi masa, an ce ba a tonawa, sai da ta zama kamar baiwa a tare da shi saboda tsananin biyayya da ta dinga yi wa Alhaji Abdullahi. Biyayya, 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 biyayya. To ƙarshe duba abin da Allah ya bata, sai Allah ya bata Shehu. Yawwa, kuma dukkanin wani babba da za ga albarkarsa ta zahara, ta bayyana, ka je ka binciko labarin mahaifiyarsa, za ga ta mahaifiya aka samu abin. Za ka ga ita mahaifiyar ce ta bi uban, to sai Allah ya fito da albarka na. Yawwa, to duk ta inda ake zubar da albarkar 'ya'ya a yau, su iyaye mata su ƙi biyayya ga mazajensu, wata ta ha'inci mijin nata, wata bayan ta ha'ince shi ɗin nan ta ƙi biyayya, wata ma ƙarshe ita za ta sa masa wani ciwo wanda zai je ya sanadiyar halakarsa. To shi yasa da muna kira ga mata, in kina son ƴaƴanki su yi albarka, ko kishi kike da kishi yake, kina so ƴaƴanki su fifita, ba abin da za ki yi wa mijinki yi wa mijinki biyayya, to za ki ga albarka kuwa. Dubu dai su wa'annan abin da Ummu Sulaiman ta yi, Allah ya ba ta wa'annan bijaman ƴaƴan, ga kuma ga sunan kuma hayyu zancen su ake. Na'am, muje.
باب الصبر عند الصدمة الأولى.
Babi kenan yin haƙuri yayin bugu na farko. In wani tashin hankali ya faɗo ma, to a lokacin ake so ka yi haƙuri, ba sai ka cija ka yi ka yi ka yi ka tabbata kuma daman ka gaza, sai kuma ka ce to na haƙura. A to me kenan? Ai sai da kaga babu sarki sai Allah sannan ka haƙura. Na'am.
وقال عمر رضي الله عنه: نعم الإدلال.
Sai da na Umar ya faɗa, ya ce ni'imal idilani, ya ce madalla da taiki guda biyu, madalla da taiki ƙwaya biyu, wa ni'imal ilawatu, ya ce sannan madalla da ilawa. Yawwa, shi ilawatu shi ne kamar toliya, shi idulu shi ne abin da ake ɗora, suna yin akwai kamar mangala, an san mangalar jaki, za ga mangala tana da ɓari ƙwaya biyu nan wajen, nan ɓangare ɗaya, nan ɓangare ɗaya.
نعم.
To ɗaya ɓangaren shi ne idulu guda ɗaya, ɗaya ɓangaren idulu ƙwaya ɗaya. To kayan kuma da za a zo a ɗora a tsakiya, wannan shi ne ilawatu. To su Larabawa can suna yin wannan ne da kamar fatar sa, sai su yi ta kamar mangala, sai a ɗora wa doki ko a ɗora raƙumi, nan tilin kaya, nan ɓarin tilin kaya, sannan kuma tsakiya sai a zo a ɗora wasu kayan. Shi ne sai na Umar yake cewa madalla da wannan taiki guda biyu da kuma wannan tilin kayan na tsakiyar ilawatu.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ma abin da yake bi da wannan shine faɗin Allah da yake cewa haƙiƙa wayannan da in wani masiba ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, haƙiƙa mu muna ga Allah, mun koma zuwa ga Allah. Ula'ika alaihim salawatun, ma'ana su haƙuri dai.
من ربهم
To wayannan salawatun gafara ta tabbata gare su ga ubangijinsu. Idul guda ɗaya kenan salawatun, wa rahamatun, da kuma rahama ta tabbata gare su daga ubangijinsu, idul na biyu kenan. Wa ula'ika humul muhtaduna, al muhtaduna wato shine kuma ilawatu din kenan. Ma'ana kamar shi nan shi zarki shi sai na Umar wato ma'ana farin ciki yake da bala'i. In wata masifa ta zo farin ciki yake da ita, sai dinga munna, saboda wai ai a ciki za a sami idilani a ciki, gashi ni'imar idilani, madalla da wannan idilani din. Ma'ana in wani abu ya zo na bala'i na tashin hankali ya haƙura, to zai sami idilani da ilawa, zai samu salawatun min rabbihi, zai samu rahama daga ubangijinsa, ga kuma zai zama minal muhtadina. Saboda haka madalla da bala'i, munna ike kenan aka jarrabe shi ya haƙura, munna ike da wannan abun. Da wani ƙaunin sun ce ma in ya ji sai na Umar, wai in ya ji shiru ba a jarrabe shi ba, sai ce to Allah, Allah ka manta da Umar, Allah ka manta da Umar. Yau wannan kuma wani mazahari ne na wasu bayan Allah kuma, wanda duk mun ga wannan irin wannan mazaharin gurin Shehu ko? Mun ga wannan mazaharin gurin Shehu. Yawwa, in ya ji shiru sai in ya ji wani abu ya faru sai ce alhamdulillah yanzu na ji daɗi. Ko kuma aka tashi aljihu babu komai sai ce to alhamdulillah, yawwa yanzu na ji daɗi. To amma fa wannan mukami ne. A to ai haka ne mana, kai yanzu ka fi so ka ji aljihunka a cike ko ba haka ba?
Sai mu koma da turuqihu mu ya rabbi bi shukuri da'ima, sai mu koma babu shukuri. Yawwa, ko ba haka ba? Eh, amma wata martaba ce ta manya-manyan bayan Allah. Shi yasa wata sunna fa koyi da ita fa sai dai ka kalle ta. Yanzu irin wannan sunnar da za a tashi babu komai, ba a ci ba, ba a sha ba, amma an fito ma sallah a tana da wani dan wani dinari ƙwaya ɗaya a gida, a fita cikin gaggawa a je a fito da shi. Sahabbai su tambaya, ya ce na tuna wani dinari ne, ina kyamar ya kwana wannan dinaran a gidana, ba na son kuɗi ko ya kwana a gidana. Ya ce al'ana istarhatu, yanzu ne na huta. To yanzu wannan sunnar ai kaga sai dai ya kalle ta. To akwai masu koyi da ita. Yawwa, wannan sai sufaye mun gani. Yawwa, Shehu nan zaka ga wani zubin in kuɗin sun zo sai ya miƙo, sai ya bayar da su ga baki ɗaya, sai ya ce yanzu na huta. Kai wanda ka ga yayi haka, kai ka san akwai tuskar da ba ta karewa a tare da shi. To wanda kai haka ya an ce wanda ya kona rumbunsa, in ji Hausa ko, ya san inda toka take menene. Yawwa, to ka gani, amma kai sai ka ɓoye abin ka tun da ba kai wannan martabar ba. Sunna sai mu daidai gwargwadon mu, amma irin wannan sunna ka rabu da komai, wannan sai su Shehu mala, sai Maulana Shehu Ibrahim. An ce wata rana Shehu Amina an yi mar aski, jama'a suka ga Shehu amma aski, aka dinga tara dukiya, aka dinga tara dukiya, riyalai masu yawa. Sai ga wannan makarantar Alkur'ani na ina tan husari ne, an ce sai ya zo ya karanta Alkur'ani, gabaki ɗin kuɗin nan Shehu ya ɗauka ya bashi gaba ɗaya, bai duk da guzurin da komai ya ɗauka ya bashi. Kaga wannan sai manyan ahlus sunnata ɗin tukunna. Na muje.
وقوله تعالى.
Da kuma faɗin Allah da yake cewa wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'i. Ku nemi taimako da haƙuri da kuma sallah, haƙiƙa ita lakabiratun mai girma ce, illa alal khashi'ina, sai a gurin wanda suka masu kaskan da kai.
حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن ثابت قال سمعت أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصبر عند الصدمة الأولى.
Ya ce hadisi daga Muhammadu bin Bashar ne ko shine Bindaru, shi kuma daga Gundaru. Kaga nan sai ya faɗe shi da alkunyar tasa Gundaru, shi da Muhammadu bin Ja'far kenan, wanda dukkaninsu mutanen Basara ne. Yawwa, shi ma daga Shubatu, shi ma dai basariyun, an Sabitul Bunani, shi ma basariyun, an Anas, shi ma daga ba dai Basara ya je. Kaga hadisin mutan Basara ne kenan. Ya ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sabru inda sadamatul ula, shi haƙuri ana yin sa yayin bugu na farko ne. Yawwa, wani tashin ana hankali yana bujuro ma, ka duba Allah a ciki. Wani ya zo ya ma wani abu, ya zazzage ka, ya doke ka, ya nema a lokacin kai dariya, ka ce to babu komai, mun gode wa Allah, alhamdulillah, shikenan shikenan. Amma ba sai ka ce ka yi kun yi zage-zagen, ka tattara hannu za ka yi maduka, sai ga wasu kartin 'ya'yansa sun zo sun tsaya ba, sai ka ce na baka da Allah. To wannan dan wa'annan 'ya'yan ka haƙura. Ko kuma sai da ka zo za ka yi mataki akan ka je ka ɗauko sanda, kana zuwa sai ga hular sojoji a motarsa, a sai soja ne, ko kuma sai ka wayance, to ai babu komai, shikenan shikenan. To kaga duk wannan, to ba haka ake so ba. Shi tashin farko ka yi haƙuri, abin da ake buƙata. Mala, haƙuri fa ba ƙaramin daraja ba ce ƙololuwa. Yawwa, haƙuri, haƙuri, wanda Allah ya bashi haƙuri ya bashi komai. Wanda Allah ya bashi haƙuri. Ta rana Shehu na radiyallahu ta'ala anhu, ina zaune nan wadan, sai wani baban Allah ya mara su, Allah ji kansa, sai ya wuce, sai yake cewa, sai lubbun lubbi Muntari sai bishi yake cewa malam wani je ka gaishe da kakana. Ya ce da kai da kakan naka kaza kazanku. To a lokacin yaran da shigo Muntari sai zo ya gaya wa shehi, shehi wani ya ce wai kaza kazanka. Sai ya ce wanan, ya ce i wanan. Sai shi gida sai ya ibo kuɗi, sai ya ce ka je kai masa ka ce ina gaishe shi, na gode. Sai shi kuma ya je mata gashi kakana ce in kawo ma, ka kawo min. Ya ce i. Wani abu kace masa? I. Nace na gaya masa ka zage shi. Gobe ma sai ya kuma kawowa haka, sai da aka yi sati kullum sai an kai ma kuɗi. To daman ya tsufa ba daɗe kuma sai ya tafi.
A kafin ya rasu ɗin sai da ya zo gurin shehi kuma ya zo godiya. Sai shi ya ce, to malam, ya ane wa annabi salati? Shi bai ma san salati ba tun da yake bai taɓa ya cewa Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai shi ya laƙana masa salati. Ya ce ai wannan a ce mutum yana raye bai san yau annabi salati ba. Shi ya laƙana masa, shi ke ne dinga yi. To irin wannan shine haƙuri. Yawwa, ana da damar da lokacin ma da wasu sun jama'a ai bibbige shi za a yi, amma kaga sai aka haƙura aka danne aka yi masa kuma alkhairi. Yawa, to irin wannan dewa ta faffaru, mun ga irin wannan. To haka ake so a dinga abin nan gurin haƙuri. In bala'i ya zo a yi haƙuri, da kuma haƙuri gurin janye wa saɓan Allah. Dama haƙurin bayan haƙuri da ‘yan uwa da musifarsu, sai kuma haƙuri wajen janye wa saɓan Allah. Mutum ya kame zuciyarsa gabanin saɓan Allah. Idan ka saki gabanka ka dinga keta hududin layi, ka dinga saɓan Allah, ka dinga saɓan Allah, Ubangiji baya mantuwa. Bacin kama ka da zai yi a lahira idan ya so, tun a nan duniya za ka gani. In ka gama an ma ta lala, tsufa zai zo. Sai tsufa ya zo sai ga rayuwa ta lalace. Shi saɓan Allah lalata rayuwa yake. Idan mutum yana yawan saɓan Allah da gabansa, musamman irin su alfasha, neman mata, ko zalunci, ko sata, ko shaye-shaye, irin ka dinga shan abu abin da zai zama ka bugu, to duk irin wayannan mafi aksari ƙarshe baya kyau. Sai ƙarshen rayuwar mutum tsufa ya zo yadda saɓon ma ba za ka iya yi ba, rayuwa kuma sai ta lalace. In kuka ga haka kana ganin rayuwa ta ma daidai, to ta lala aka ma sai ka je lahira kunna. Shi sa mutum ya yi haƙuri ya jure, kada ya dinga kai kansa cikin saɓan Allah. Balantana wanda zai dinga saɓan Allah kuma yana ganin halaccin wannan cewa daidai ne, to wannan kuma kafirci ne ma. Abinda manzo Allah ya haramta aka ce haramu ne, kuma kana ganin daidai ne. Yawwa, sai kuma yin haƙuri a jure akan ɗa'ar Allah, a jure kan ɗa'ar Allah, kan biyayya ga Allah, kan biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma wannan a jure. Yawwa, jurewa kan ɗa'ar Allah, a jure ga barin saɓan Allah, musamman shaye-shayen nan. Ba abu mai haukatarwa irin shaye-shaye da kuma sauran abubuwa na saɓan Allah, ko kuma cutar mutane, zalunci. Ka cuci wannan, ka cuci wannan, to duk abin yana da'awa. Shi zalunci yadda ka san bol haka yake. Yanzu ka bugi bol, ka bugi bango da ta ba dawa take yi ba, to haka zalunci yake. Hatta jifa, ka yi addu'a, ka yi wani bakar addu'a, ka ga uwa ya kama shi, a tafi a hankali, yana nan zai dawo. Yawa, yana nan zai dawo. Ko da irin mutum masu irin tasarrufi da jinnu su tura wani, ko kuma ka faɗi wani baki ga wani ka yaɓa masa, duk in ya tafi zai dawo. Da Allah yan mu dinga kiyaye irin wayannan. Na mu je.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم إنا بك لمحزونون.
Na'am, babin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa a cikin sha'anin haƙin Ibrahim mu'azzamu, haƙiƙa mu wato ababen wato sawa damuwa ne bika saboda rabuwa da kai.
وقال ابن عمر رضي الله عنهما
Ibn Umar ya faɗa annabi sallallahu alaihi wasallama daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, idanuwa tana hawaye, waya hazunul qalbu, shi kuma zuciya yana yin damuwa.
تدمع العين.
Yawa, kaga wannan ya nuna kenan in su masifar ta sauka ka nuna damuwar, idaniya su hawaye, wannan ba shi ya nuna rashin yarda da ƙaddarar Ubangiji ba. Na'am.
نعم. حدثنا الحسن بن عبد العزيز حدثنا يحيى بن حسان حدثنا قريش هو ابن حيان عن ثابت عن انس بن مالك رضي الله عنه
Daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, Allah ya dagare shi, ƙala ya ce,
دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على ابي سيف.
Anas ya ce mun shiga gurin Abu Saifin tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda yake makeri.
القين.
Shi Abu Saifin shine mijin macen da take shayar da Ibrahimul Mu'azzama ɗan shugaba sallallahu alaihi wasallama, wadda take shayar da shi nonanta. Yawwa, to shine mijinta Abu Saifin. Manzo Allah ya shiga gurinsa tare da Sayyidina Anas.
نعم. وكان زئرا لإبراهيم.
Kaga shine mai wato mai shayar da Ibrahimul Mu'azzam.
صلى الله عليه وسلم إبراهيم فقبله.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je doki Ibrahim al-Mu'azzamu dan Mariyatul Qibtiya, manzo Allah ya sumbance shi, wa shammahu, ya shiƙe shi. Manya kenan, manyan Ahlul Baiti kenan.
ثم دخلنا عليه بعد ذلك.
In ji ana ya ce sannan bayan nan wani lokacin kuma muka kuma shiga gurin shi Ibrahim al-Mu'azzamu tare da manzon Allah.
نعم. وإبراهيم يجود بنفسه.
Ya ce sai ga shi Ibrahim al-Mu'azzamu kansa yana ransa yana kai komo, ma'ana yana kai komo, ransa zai fita.
فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان.
Shi kenan ya ce sai ga idanuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana zubar da hawaye alaihi salatu wassalam. Wai yadda ka san gwal haka za a gan shi saboda kyawu.
قال له
Na'am.
فقال له عبد الرحمن بن عوف: رضي الله عنه: وأنت يا رسول الله؟
Sai Abdurrahman ɗau Aufin ya ce da shugaba, wa anta ya Rasulallahi? Saboda shi mamaki yayi, ya ce ya Rasulallahi, hakku mun ga hawaye yana zuba. Yawwa, hakku mun ga hawaye yana zuba, kamar mamaki suke da sai ga hawaye yana zubowa. Na'am.
فقال يا ابن عوف،
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya bina Aufin, ya kai a ɗan Auf.
إنها رحمة.
Ya ce wannan da gani jin ƙaici.
ثم أتبعها بأخرى.
Sannan sai ya biyar da ita da wata. Wasu malaman suka ce sun ma'atba a habi uhura, ma'ana ya biyar da ita sai ga wani hawayen ya kuma zubowa. Wasu kuma suka ce ma'ana sai ya biyar da hawayen da wani faɗin, shine abin da zai faɗa nan gaba.
فقال صلى الله عليه وسلم: إن العين تدمع
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ai idaniya tana zubar da hawaye, wal qalba ya hazanu, kuma zuciya tana shiga damuwa.
والقلب يحزن، ولا نقول إلا ما يرضى ربنا،
Ba ma amma zance sai da abin da Allah ya yarda da shi.
وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون.
Mu haƙiƙa mu ababen sanya wa damuwa ne saboda rabuwa da kai ya Ibrahimu. Yawwa, to wannan kaga shi Imam Bukhari ɗin nan abin da yake so ya nuna ma, kamar yadda muka yi bayani jiya, aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan koyi yake.
نعم.
Duk abin da shugaba ya aikata to koyi ne. Nan kamar an nuna mana cewa yadda aka hana kan an yi mutuwa mutum ya dinga ya shiga uku ya lalace, ko yana maganganu da ba su dace ba, ko yana ihu, to ya nuna cewa zubar da hawaye wannan ba wani abu ba ne. Yawwa, sannan damuwar har ka bayyana da damuwar shi ma wannan babu komai, an yi ma abin da ranka zai damu, a ga ɗan yanayin damuwa a tare da kai, wannan kamala ne ma. Yawwa, a kamala ne ma a ɓata ma rai a ga yanayin damuwar, amma kuma kar ka ta zamar da kai ka aikata abin da kuma Ubangiji bai yarda da shi ba. Shi ne suke cewa a cikin wannan hadisi akwai wato halaccin mutum ya ba da labari akan damuwar da take damunsa.
نعم.
Wannan ba kai kuka ba ne, ba wai kamar ka kai ƙara wajen wani Allah ba ne, ko kai ƙara kamar ka kai ƙara Allah ba ne, a ba haka ba ne.
نعم.
Yawwa, dan kana cikin damuwa wani abu ya sami ka, samu wani ka gaya masa, a ina cikin damuwa daga abin da ya faru saboda kaza da kaza ko saboda mutuwa. Duk da dai sun ce ɓoyewar shine aula. Yawwa, kuma suka ce a cikin wannan hadisin za a fahimci wato halaccin yin kuka a mamaci kafin ya mutu ɗin. Kafin ya mutu ɗin babu laifi, yana cikin halin an ga rashin lafiya, an ga alamun mutuwa, babu laifi dan an yi kuka a kansa. Yawwa, idan kuma ya cika ɗin kuma shi ma babu laifi in an zubar da hawaye. Duk wannan malamai sun magana akan wannan, alhamdulillah.